Menene halaccin aikin gwamnati a wajen mata? Don ana samun saɓani inda za a yi aure, wasu matan suna dagewa sai sun yi aiki, mazan da za su aura su ba su so. Idan ba a samu daidaito ba sai a haƙura. Malam, ko akwai wani tsari da za a kawo da zai zo da maslaha don magance wannan matsalar? Akwai abubuwa guda 13 da muka taɓa yin lacca a Kaduna a kansu, waɗanda duk suka shafi mata. Kuma yanzu za ka auri mata, musamman wacce ta yi ilimi ko ta yi karatu, wata za ta ce maka lalle sai ta yi karatu, wata ce lalle sai ta yi aiki, wata lalle sai ta yi kasuwanci ko wata sana'a. Kwanan da mata zo min da takarda da suka yi da mijinta a rubuce a gaban lauya ma: zan yi kaza, zan yi kaza, zaki kaza, zan yi kaza, zaki kaza, zan yi kaza, zaki kaza, da aka rubuta, amma a ƙarshe kuma abin bai yi ba. Saboda akwai mata masu aiki, akwai marasa aiki, akwai masu sana'a, akwai marasa sana'a. In kana son mace ta yi aiki, ko ga su nan masu aikin ai. In ba ka son ta yi aiki, ga marasa aikin nawa za su zaman gida. Ba abin ba na rigima ba ne ko? Yawwa, kai kana aiki, ita ba za ta yi aiki ba, haka kake so ta zauna a gida? To ai wata ta je ta yi aikin ma shi kansa security ne a gare ka ma, dan shi ba aiki ne matsalar mace ba. Wata tana gidan wallahi za ta kama kwarto, tana cikin gidan bata fita ba. Wata kuma sai ta fita ta yi aikin, ta je ta dawo lafiya lau, ba wani problem. So da haka daga macen ne, da irin tarbiyyar da take da shi, da irin mutuncin da take da shi, da irin yadda kuma ta samu kanta. Wani aikin kuma ga mata a wannan yanayin na talauci da wahala, taimakon matan yake, taimakon zuriyar yake, taimakon 'ya'yan yake yi, taimakon ma mai gidan yake yi. Yanzu aka ga wani matar tana aiki, wajen kaso 10 ko 20 ko 30 na gidan ma ita take ɗauka. In ta zo ta zauna ta ce ba za ta yi aiki ba, kuma ta yi ilimi, kai kuma abin da kake kawo baya isa, to ya za a yi? Kuma ta iya yiwa yanzu jiya ina jin rediyo, ban san wane gidan rediyo ba ne, amma na so a ce na ji ƙarshen gidan rediyon domin in sa a nemo min wannan matar. Wata mata ji ana hira ita tana kuka jiya a wani gidan rediyo, na buɗe ƙarfe 10 na safe. Ta ce ita mijinta ya mutu ne ya batta da 'ya'ya guda shida, maza uku, mata uku. Ta je dangin uban ba su da halin da su ma za su iya riƙe kansu, balle su riƙe ta ita su bakwai. Dangin uwar ma sun kasa. Kaji kayi ma kaji rediyon dalan ne ko? Da Allah so nake a nemo matan nan. Saboda haka su ɓangaren matan ma, ɓangaren matar danginta su ba su da halin da za su riƙe ta. To yanzu inda za ta kwana ma babu. Sai ta samu labarin wani shahararren ɗan siyasa a nan Kano yana ba da taimako. Sai ta je gurinsa da 'ya'yan, ta fashe mata da kuka ya taimaka mata da koda kuɗin haya ne inda za ta zauna. Sai ce mata ba ma haya ba, zai ma sai mata gida. Ta yi murna, ta yi farin ciki, ta yi murna, ta yi farin ciki. Sai ya karɓi wayarta. Da ya karɓi wayarta sai ya kira ta wani lokaci, sai ya ce mata ta zo, amma ita kaɗai banda 'ya'yan. Da ta je sai ya ce mata to ga gida an siya, amma ta ba da kanta tukunna, zai ba ta takaddun gidan. Ta ce ta durƙusa a gabansa, ta dinga masa magiya don girman Allah ya ƙyale mata mutuncinta, yadda ya niyan alherin nan ya ba ta gidan. Na ya ce kin ki ba da haɗin kai, da haka ki tafi can ki je ki sha wahalarki. Yadda take bayani dai, ina muku bayani ita da ta yi, gaskiya ta faɗa ko ba gaskiya ba ne dai, ina muku bayani ita abin da ta faɗa. Ta ce ta koma gurinsa har sau biyar, tana masa magiya, tana masa magiya akan ya taimaka mata. Ya ce shi sam, tunda bata yadda ba shikenan ta tafi. Ya ce ƙarshe ta tafi wata firamare, ta je ta roƙi masu gadin firamare, don ta ce akwai 'yan bijilanti da 'yan sintiri a firamare, su ba ta aran aji ta kwana. Ta ce ta je ta kwana da yaran a cikin wannan aji. Tana faɗan kusan awa 24 ba su ci abinci ba. Ta ce kuma da daddare sai ta ji shi ma ajin ana bugowa bayan ta kulle, ana son a shigo mata. Da safe sai ta fita. Da ta fita ta yi ta gararan ba a garin nan, ba ta samu wanda zai taimake ta ba.
Sai ta koma ƙofar wani gida jikin rela, ta ce da ita da 'ya'yanta suka kwana a cikin wannan relar. Ta ce lokacin da ta zo gidan rediyon ma da 'ya'yan nata guda shida ba su ma ci abinci ba. To tana neman dan girman Allah a agaza mata, ko kuɗin hayan nan a biya mata, je ta zauna da waɗannan 'ya'yan nata. To hatsarin wannan, idan ba a bata gudunmuwa ta gaggawa ba, yaran maza guda uku da mata guda uku, to rayuwarsu ta riga ta tarwatse kenan. Ita ma kuma ta riga ta tarwatse kenan. To shi yasa gidan wani rediyo ne kace? Eh, to ya kamata da Allah a bincika musu, eh, su nemo mana, zan nemo su insha Allah, su nemo mana wannan matar, mu ga yadda za a yi. A ko nan majalisa za mu iya ɗaukar nauyin abin nan ɗinta. Za mu sa 'yan Hizba su bincike duk labarin da ta faɗa. Kawai na mutumin ne ba za mu shiga ba saboda bai shafe mu ba wannan. Amma ita ɗin, iyayenta a ina suke, a ina suke zaune, daga wani gari suka zo, yaya suke kula da waɗannan yara, yaya rayuwarsu take, ya za a taimaka musu da makamantan irin waɗannan. Za a ga yadda za a yi dai ita ɗin dai da ta shiga wannan yanayin, ka a bari waɗannan yaran su baje kan titi. Insha Allah.